Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya yi kira ga al'ummar musulmi, musamman mabiya ɗariƙar Tijjaniya na jihar nan, da su ƙara ƙaimi wajen gudanar da addu'o'i na musamman domin ganin an samu cikakken zaman lafiya da walwala a garuruwan da ke fama da ayyukan miyagun 'yan ta'adda a duk faɗin jihar nan. Gwamna Nasir Idris ya yi wannan furuci a ranar Lahadi a lokacin da 'ya'yan ɗariƙar Tijjaniya na jihar nan a ƙarƙashin jagorancin Malam Nazifi Inyas da suka kawo masa ziyara ta musamman a fadar gwamnati da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. Gwamna Nasir Idris ya ci gaba da cewa:
Ina godiya ga shugabanni waɗanda suka shirya wannan taron, ba saboda komi ba. Na ɗaya, a ɗaukaka kalma Allah. Na biyu, a nuna soyayya ga manzonmu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma, kamar yadda bayanai suka gabata, mu fa wannan gwamnati ba mu da wani abu wanda ya yi muna taimaka ma addini. Mun yarda da Allah, mun yarda da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yarda da addu'a, saboda in aka waiwaya baya inda aka fito, an san babu abin da ya kawo mu a wannan gwamnati, addu'a ce da yarda da Allah da manzonsa ya kawo mu. Ba mu yi mamaki ba bisa ga ainihin mutanen da mun ka gani da kuma shugabanni waɗanda mun ka gani, mun ka tabbatar da ba su da wani abu wanda ya wuce ɗaukaka addini a cikin wannan jiha. Saboda haka ina ba ku tabbacin goyon bayan wannan gwamnati. Ni abin da duk aka yi kun yi muna, musamman ni lokacin da wasu suka gudane ni, kuka ga ya kamata ku kuma ku zo ku kama domin mi, domin buƙata ta biya. To kuma Allah ya biya buƙata. Muna da tabbacin tunda mun yarda da Allah, mun yarda da manzonsa, muna da tabbacin yadda ya kawo mu farko ya ba mu nasara, in Allah ya so 2027 zai sake ba mu wata nasara. Kuma muna da tabbacin nasarar da ya ba mu inda aka fito wannan ta 2027, Allah da za ta lunka lunkin ba lunkin. Daga ƙarshe muna yi muku fata alheri. Wannan rana rana addu'a ce, saboda kada mu ja lokaci sosai, muna son a koma zawiyoyi da makarantun ne a ci gaba da addu'a, addu'a a samu zaman lafiya a cikin wannan jiha, a samu zaman lafiya a cikin ƙasa Najeriya.
A nasa jawabi, shugaban jagorancin wannan ziyarar, Malam Nazifi Inyas, ya shaida wa Gwamna Nasir Idris makasudin ziyarar su a gidan gwamnati kamar haka.
Da farko dai, mai girma gwamna, wannan ƙungiya da kake gani ƙungiya ce wadda aka kafa ta sabida wayar da kan mutane akan harkar rayuwarsu da addininsu da siyasarsu. Wannan ƙungiya an kafa ta akan kuma taimakon al'umma. Ƙungiyar nan da kuke gani, mai girma gwamna, ƙungiya ce wadda take ƙasar nan gaba ɗaya ko'ina ta sake da ta shiga ko'ina a cikin ƙasar Yarbawa da Ibo da Hausawa, ba don komi ba ko sabida kamar yadda mai girma gwamna ya sani, mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya kowa ya san mun fi kowa yawa, kuma muna da ƙungiyoyi da yawa a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, amma mafi yawa ƙungiyoyinmu mun mai da hankali da yawan zikiri da ambaton Allah da abin da ya shafi ibadu. Sai muka ga da yawa ga matasa muna da su, amma mafi yawa ba a yi da su sabida suna zaure suna ta karatu. Sai muka ga ya kamata mu wayar da kansu Su fito su ma a dama da su, yadda kowane matashi ɗan Najeriya yake da haƙƙi, su ma suna da haƙƙi. Wannan dalilin shi yasa wannan ƙungiya aka kafa ta, sabida wayar da kan mutane akan siyasa da kuma addininsu da kuma taimakekeniya. Wannan ƙungiya tana da shugabanni: shugabanta na ƙasa, kwamishina na addinai na Kano; ubanta na ƙasa, gwamnan Kano. Zan so mai girma gwamna ya yi hira da gwamnan Kano don ya san mecece ƙungiyar Tigimen. Mai girma gwamna, kai namu ne, mu naka ne. Shi ɗan halak kullum baya manta alkhairi. To yan uwana, zan gaya muku wani abu. Wallahi shaida nike ni, tun kafin ya zama gwamna yana bani tiket ina zuwa Maulidi Kaulaha. Tun ran da ya zama gwamna, watan nan da ya shigo na Maulidi, ba a taɓa watan Maulidi bai ɗonoyin shugabanninmu, shehunanmu ba suka je Kaulaha suka yi maulidi tare da hadiya mafi yawa. Ba abu ne boyayye wajen ku ba, lokacin da maulanmu Shehu Ɗahiru Bauchi ya rasu, sai ga mu 'yan gata mutanen Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, sai ga Zakiru da Shehi an ɗauka mai shatar jirgi ya shiga, ya hau, ya tafi Bauchi, ya shiga garin Bauchi, jirgi na jiran shi, ya je ya yi gaisuwa, ya ƙare, ya dawo, ya hau jirgi ya dawo Birnin Kebbi. Mu 'yan jihar Kebbi ba wanda ya samu wannan. A takaicen takaitawa, kun san babban ƙungiyarmu kuma ta Majama'ul Ahbab, duk lokacin da take maulidi, mai girma gwamna yana ɗaukar nauyinta ta je ta yi maulidi ta dawo. Wannan kaɗan daga cikin abun da mai girma gwamna yake muna.
Ƙarshen rahoton kenan daga gidan gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.